ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wani masallaci mai tarin albarka, masallacin Gwallaga da ke nan cikin garin Bauchi a jihar Bauchi, a wannan yammaci na Talata, yau 6 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa sallama 1439, wanda kuma yake daidai da 22 ga watan 5 shekarar miladiya ta 2018. A wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, kuma wanda muna cikin tafsirin suratu Maryam alaiha salam, da mun tsaya akan aya ta nawa ne?
76.
Ta 76? Mun tsaya akan aya ta 76, kuma kamar yadda muka saba muka amsa kaɗan daga cikin tambayoyi kafin mu shiga karatu. Wannan yana tambaya ne game da mutumin da yake tafiya da mota da wasu masu mashin ko wani mai mashin a gabansa. To sai ya mai mashin ya shigo hanyarsa, sai ya masa hon irin ya kauce. To wannan hon din sai ya rikirkita shi mai mashin, maimakon ya kauce sai ya jefa kansa akan titi, inda kuma wani mai mota ya zo ya banke shi ko ya banke su suka mutu. To shi ne zai ke tambaya, zai yi kafara shi wannan da ya yi hon, a shi wancan da ya taka su, wanda shi yana tafiyarsa suka faɗo gabansa ya taka su, shin shi ma kafara ta shafe shi ko bata shafe shi ba? To kafara ta kisa na kuskure tana kama mutum ne yayin da ya zama yana da kuskure, shi yasa ake kiran shi da kafaratu al-qatl al-khata, kafarar kisan da aka yi bisa kuskure. Idan akwai kuskuren sa a ciki, ko yaya kuskuren nan yake, ko yaya percentage ɗin kuskuren yake, ta yiwu shi wanda aka kaɗe yana da kurakuransa kuma masu yawa, amma shi ma wannan mai mota ko wanda ya kaɗe ɗin shi ma yana da iya nashi kurakuran ko da ba su da yawa, to akwai kafara a kansa, tunda an samu abin da shi ne dalilin wajabta masa ita wannan kafara ɗin da diya da kafara ɗin, shi ne samun kuskure. Amma idan da za a samu cewa ba shi da kuskure ko kaɗan, to babu maganar ya yi kafara. Za ka yayin da aka samu hatsarin mota, wani ya kaɗa wani ko ya kaɗa wasu, ko yana tuƙi wani ya faɗo gabansa ya taka shi, ko yana tuƙa mota ta je ta faɗi da mutane a ciki wani ya mutu. To waɗanda suke duba hatsurra suna da rawar da suke takawa wajen tantance ina kuskuren ya samu asali. Sannan shi kansa wanda abin ya faru da shi, shi ma ya sane da wani abu da ya faru a kansa na kuskure ko kuma rashin samun kuskure ta ɓangarensa. Za ka fatawa abin da za ta iya gaya maka shi ne ta gaya maka ga yadda dokar take. Idan akwai kuskure ta ɓangarenka to akwai kafara, amma idan ya zanto ba ka da kuskure ko kaɗan, shi wanda abin ya faru a kansa shi ne ke da kuskure, to anan ba a cewa ka yi kafara, tunda an ce ka yi kafara ta mecece, tunda ba ka da kuskure to kaga kisan ba naka bane. Kamar mutumin da ya yi haƙa rijiya a inda ya kamata ya haƙa ta, ya yi mata dukkan matakan tsaro da ya kamata a yi wa rijiya in an haƙa ta, sai wani ya zo ya jefa kansa cikin wannan rijiya, ko aka biyo shi ya zo ya faɗa cikin wannan rijiya ya mutu. Ba a cewa wanda ya haƙa rijiyar da sai ya kafara, saboda A zahiri bai da wani kuskure da yayi, bai yi haƙa rijiyar na akan hanyar wucewar mutane ba, bare a ce daman can ai tun da yayi wannan rijiya a gurin da to dole a samu irin wannan ta faru, babu wannan. Ko kuma ba ya yi ta ya bar ta sakakai yadda kowane irin tsautsayi aka samu za ta iya kashe mutum ba, ya yi ta ya ɗauki matakai, to kaga wannan ba a cewa sai ya yi kafara. Amma da zai yi ta inda ake wucewa kuma bai ɗauki matakan kare masu wucewa ba, to kaga ana in wani ya faɗa ciki ya mutu, to sai ya yi kafara ta kisan kuskure. Saboda haka shi wannan da yake tafiya a cikin motarsa aka kaɗo wasu, ko wasu suka kaɗo kansu har su iya kaɗe su har suka mutu, shi ya san irin tafiyar da yake, wataƙila yana gudu ta yadda ba zai iya control ɗin motar ba, ba zai iya riƙe ta ba. Wataƙila a ce da saurin da yake yi bai kai yadda yake yi ba, wataƙila da ya iya riƙe motar. To kaga a nan za a iya cewa to shi ma yana da nashi kuskuren, ko kuma yana tafiya yana waya, ko yana tafiya yana wasu abubuwan da za su iya jawowa haɗarin ya faru. To in har akwai wani abu na kuskure, ko da percentage ɗinsa ba ya da yawa in an kwatanta shi da waɗanda aka kashe aka kaɗe, to wannan kuskuren nashi dukkan kantarsa zai sa masa, wato zai sa shi ya yi kafara. To sai tambayar da ya ba wa ɗaliban da suke karatu, wato waɗanda suke shan wahalar karatun boko, amma kuma na addini yana musu sauƙi. To shi addini daman Allah ce wala qad yassarna al-qur'ana lidhikr fa hal min mudakkir. Allah ya sauƙaƙe alqur'ani domin a wa'azantu. Ce to akwai mai wa'azantuwa? A ilimin addini ilimi ne da kowa zai iya samu gwargwadon ƙoƙarinsa, gwargwadon himmarsa. Ba za ka ce ga wani yana neman ilimin ko ya rasa shi ba gaba ɗaya. Sannan neman ilimin da za ka yi zurfi a ciki yana da alaƙa da kai karan kanka mai kake so. Ba a tilasta mutum a ce sai ya zama malamin addini ko ya zama malamin tafsiri ko ya zama na fiqhu ko dole sai ya zama na hadisi. Wataƙila ba wannan yake sha'awa ba. To idan aka ce sai ya yi abin da baya sha'awa, to ƙarshe za a rasa komai, ba zai samu wannan ɗin ba, kuma wanda yake sha'awan kuma ya bar shi. Saboda haka ake ba wa mutum dama inda ya fi karkata, a ba shi dama ya je yi wannan karatu. Saboda haka idan har saboda ya fi karkata zuwa ga karatun addini ne ya fi gane shi, to kaga wannan a bashi ya karatun addini ɗin zai fi samun shi, sannan kuma zai fi amfanarwa a cikinsa. Amma ka matsa masa ya yi karatun da ba shi yake so ba, to ba lalle ma ya fahimce shi ba, ballantana a more shi, a fa'idantu da shi. Saboda ya danganta da karkatar mutum da zaɓinsa. Ko a cikin ilimin mukan musulunci ɗin, a yi su kansu sun kashi gida-gida, ba za a ce kowa sai ya ƙware a cikin kowane fanni ba. A'a, ana buƙatar kowane fanni ya zama kana da tsakura a ciki, akwai kana da ta cewa, amma kuma kana iya yin zurfi sosai a cikin wani fanni daga cikin waɗannan fanninnika, ko a tafsiri, ko a hadisi, ko a fiqh, ko a usuluddin. Kana iya yin zurfi a ɗaya daga cikin waɗannan, tare da cewa sauran ma kana da abin da zaka ce a ciki, ba dundum kake ba. Shi musulunci, addinin ilimin musulunci baya yiwa ka zama dundum a cikin wasu fannonin musulunci duka ba za ka gane shi ba. Hatta lugal arabiyya sai ka zama kana da ido a kanta, kana da mabadi na ilmun nahwi, ilmun sarf, ilmun balaga, wanda za su taimaka maka wajen ka fahimci sauran ulum din. Idan zama na dinkim kake baka gane komai a nan, to sauran ma ba za ka gane su ba, dan suna da alaka mai ƙarfi da junansu. Sai wani wanda yake tambaya akan shin ‘ya'yan kwarkwara ko ɗan kwarkwara yana da gado, gadon ubansa, ko kuma ba ya da shi? To ya za a yi ubansa ne kuma ya gadonsa? Ka ce ubansa kuma ka ce yana da gado. Idan ubansa ne yana da gado, daman ai dalilin gadon kasancewarsa shi ya haife shi, yusikumullahu fi auladikum.
Lizzakari mithlu hadd al-unthayayn. Allah yana muku wasiya game da ƴaƴanku. Saboda ka in shi ya haife shi to ɗansa ne, in kuma ɗansa ne to ya shigo cikin auladikum. Haka me zai sa ka hana ɗan ƙwarƙwara ɗa ne cikakke kamar yadda ɗan wacce take ɗaya ba baiwa ba yake ɗa. Wato bautar mahaifiyarsa in dai har ubansa ɗa ne yantacce, to kasancewa mahaifiyarsa baiwa ce wanda baya shafarsa shi. Saboda haka auladu ummahatil walad, ana ce da su ummahatil walad, Ummul walad ita ce kwarkwara. Domin mai gida yana da kwarkwara a lokacin da ake da su, ya yi sadaka da wata, to abin da za ta haifa ɗansa ne, abin da za ta haifa ɗansa ne. Lokacin da aka haifi Ibrahim alayhi salam, Ibrahim radiyallahu anhu dan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya fito cewa sahabban an haifa min ɗa na sa masa suna Ibrahim, an haifa min ɗa na sa masa suna Ibrahim, ɗansa ne sa masa suna Ibrahim. Mahaifiyarsa ƙwarƙwara ce, ita ce Mariyatul Qibtiyya. Saboda ita ƙwarƙwara in dai har mutum ya sa ɗaka da ƙwarƙwara, to ko sayar da ita bai halatta ba, bai halatta ma ya sayar da ita ba, shikenan ta zama cikin matansa, ko da kuwa ba ta da sauran haƙoƙi da mata suke da shi na rabon kwana misali, da sauran haƙoƙi da ake buƙatar mutum ya daidaita matansa a ciki, ita ba ta ciki. Amma duk ƴaƴan da ta haifa masa ƴaƴansa ne, kuma daidai suke da sauran ƴaƴan da mata masu ƴanci suka haifa masa. Saboda haka yana da gado cikakke. Sai wanda mai tambaya shi kuma ƙarin bayani ne da ya yi rubuto akan Bit Naija ko kuma Bit Predication, wanda wancan karan ya rubuto akan cewa caca ce ya kamata a yi wa mutane jan hankali a kanta. To shi ne ya rubuto yana bayanin yadda ake yin ta. Wato yadda yake bayani a nan yake cewa irin yanayi da ake ciki na ƙwallon ƙafa, a wasu shaguna sukan ba da dama mutum ya je ya yi rijista da sunansa da ba da naira 100 ko 200, gwargwadon dai yadda ƙarfinsa yake ko kuma gwargwadon yadda aka sanya kuɗin, ya bayar akan cewa masu tim kaza da tim kaza ko ƙasa da kaza da ƙasa kaza da za su buga ƙwallo a yau, shi abin da yake gani ƙasa kaza za su cinye kaza, ko za su yi draw, wato za su zama ɗaya da ɗaya ko wato za su zama sun yi canjaras, ake cewa za su yi canjaras. Ya dai faɗi hasashensa a rubuta. To idan aka yi wannan ƙwallo, in abin da ya yi hasashe ɗin nan ya tabbata, to shi kenan sai zo a bashi 10,000. Shi ya ba da naira 100 sai a bashi 10,000, ko ya ba da 200 a bashi 20,000, gwargwadon dai yadda su masu cacar suka ajiye. Idan kuma abin da ya yi hasashe bai tabbata ba, to shi kenan an cinye kuɗin da ya bayar. Wannan ita ce caca dama. Ana neman caca dama, wannan ita ce caca. Daman caca duk sanda za ka zo ku yi kai shiga wani abu, imma ghanimun aw gharim, ko ka ci riba ka ci ganima ko a cinye ka. Duk abin da za ka zo ko dai kai ka cinye ko kai a cinye ka, wato a ci kuɗinka ko kai ka ciyo kuɗin wani, to shi ake cewa caca. Saboda ka zo ka naira 100 ko naira 50 ko nawa ce ka kawo, ko nawa ka kawo na kuɗi, akan kana sa ran ka samu wanda ya fi wanda ka bayar. To kaga in ka samu ka ci riba, ko kuma zama da abin da ka sa rai ka samu baka samu ba, kaga an cinye ka, an cinye naira 100 ɗinka ko naira 50 ko 200, gwargwadon abin da ka bayar an cinye wannan, ka yi asara. To wannan ita ce caca. Caca haramun ce, daidai yadda Allah ya haramta shan giya, haka ya haramta caca. Haka suke kusan ma a rayuwar Laraba a haɗe suke, shi yasa Allah ma ya riƙa haɗa su a ambato. Za ka samu mai shan giya to yana caca, za ka samu mai caca a lokacin jahiliya yana shan giya. To da Allah ya tashi hukuncin su haka ya riƙa haɗa su, yas'alunaka anil khamri wal maisir qul fihima ithmun kabir wa manafi'u lin-nas wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima. Ayat da ta haramta da cikin suratul ma'ida ce ya ayyuhal ladina amanu innamal khamru wal maisir wal ansabu wal azlamu rijsun min amali ash-shaytani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون.
Wannan ayoyi guda biyu su Allah ya saukar da suka yi bayani akan haramcin giya karara, kamar da suka yi bayani akan haramcin caca. Ce kaga ya ku waɗanda suka yi imani da caca, innamal khamru, da giya da caca, wal ansab, da gumaka, wal azlam, da rantsuwar da ake da kibau, rijsun min amali shaytan, kazanta ne aiki shaytan, fajtanibuhu, zaka ku nisance shi, la'allakum tuflihun, dan ku rabauta. Innama yuridu shaytanu an yuqi'a bainakum al'adawata wal baghdha, abin da kawai shaytan yake nema yake nufi da ku shine jefa kiyayya a tsakaninku da keke juna, fil khamri wal maisir, cikin lamarin giya da caca, wa yasuddakum an dhikrillahi wa anis salah, ya hana ku ambatan Allah, ya hana ku sallah. Fa hal antum muntahun, ko kun daina? To kaga wannan ayoyi guda biyu cike suke da bayanan da suke nuna haramcin waɗannan abubuwa. Allah ya kirawo mu'minai da sunansu na mu'minai domin su ne idan sun ji kiran Allah suke ansawa. Allah ya san cewa duk kiraye-kirayen da yake yi na ayi kaza ko a guji kaza, in ba mai imani ba, ba kowa yake ansawa ba. Shi yasa aka kirawo su da sunansu da ya ku waɗanda suka yi imani. Kaga ashe tun daga nan zaka so a ce kana daga cikin waɗanda suka ansa wannan kira, ka hannu daga abin da Allah ya hana domin ka zama cikin mu'mini. In ba haka ba, to Allah yana zare imaninka lokacin da kake wannan abu. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa la yasriqu la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min, wa la yasriqu as-sariqu hina yasriqu wa huwa mu'min, wa la yashrabu ash-sharibu hina yashrabu wa huwa mu'min. Annabi ya ce wanda yake mazinaci baya yin zinarsa alhalin yana mu'mini. Haka nan mashayin giya baya shan giyarsa alhalin yana mu'mini. Haka nan wato barawo baya sata sahar alhalin yana mu'mini. Haka in kana son ka shiga cikin tawagar masu imani ko da yaushe da Allah, to zan kana cikin masu biyayya ga umarninsa, masu gujewa haninsa. Shi yasa Allah ya buɗe ayar da cewa ya ayyuhal ladina amanu, sannan sai ce innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlamu rijsun. Sai ya takaita sifar su a cikin waɗannan abubuwa da za a ambata. Rijsun, Allah ce kazanta ce. To duk abin da Allah zai ce da shi kazanta, ba na jin akwai wani musulmi wanda yake son zuciyarsa ta tsarkaka a ce yana aikata wannan abu. Aikata wannan abun alama ce ta cewa akwai datti, akwai kazanta a cikin zuciyarsa. Kazantar zuciya wani abu ne da Allah ya sifanta munafikai da ita, ba mu'minai ba, ba mutanen ƙwarai ba. Cewa idza ma unzila suratun faminhum man yaqulu ayyukum zadatu hadhihi imana fa amma alladhina amanu fazadatuhum imanan wa hum yastabshirun wa amma alladhina fi qulubihim maradun fazadatuhum rijsan ila rijsihim wa matu hum kafirun. Kaga duk abin da aka kira shi kazanta, aka kuma faɗi masu abin nan, aka faɗi masu wannan sifantuwa da kazanta, aka ce su ne munafikai misali, ko su ne kafirai. Janibu rijsa min al-awthan wa jtanibu qawla zur. Allah ya kirawo bautar gumaka rijs, ko kirawo gumaka kazanta. To kaga tun daga wannan kalmar kadai idan aka ce maka Allah ya sifanta giya da caca da cewa kazanta ne, ya kamata a ce kai mu'mini ka guje shi. Sannan Allah ya ce min amali shaytan, aiki ne na shaytan, ce aiki ne na shaytan. Duk abin da malamai suka ce duk abin da aka ce aikin shaytan ne, to wannan alama ce ko dalili ne karara da yake nuna haramcinsa. Dalili ne karara da yake nuna haramcinsa. Duk abin da bai zama aikin Allah ba to aikin shaytan ne. To duk abin da kuma ya zama aikin shaytan aka sifanta shi da cewa shaytan yana yi. Shi yasa malamai suka ce kamar ci da hannun da hagu ko tafiya da takalmi ɗaya misali, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana, ce kada ku yi tafiya da takalmi ɗaya, domin shaidan ne yake tafiya da takalmi ɗaya, wato ana nufin kafa ɗaya. Kamar kafa ɗaya ba takalmi, ka sa takalmi a kafa ɗaya, ba kuma saboda wata larura ba da za ta sa ka zan haka, a'a, haka kawai kai sha'awa. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce aikin shaidan ne ka sa su duka ko ka cire su duka, haka Annabi ya ce ka sa takalman ka duka, wato sawayen ka duka biyu, ko ka cire su gaba ɗaya. To su malamai suka ce tun da aka ce aikin shaidan ne, ya ce shaidan shi ne yake tafiya da takalmi ɗaya, to wani alama ce cikin haramci. Haka nan ci da sha da hannun hagu, Annabi ya ce aikin shaidan ne, wani alama ce da take nuna abin Abin haramun ne, duk kuma aikin shaidan, shaidanu da ayyukansa dukkaninsu makomarsu wutar jahannama ita ce matattarar shaidanu. Saboda haka kaga a ce maka giya da caca a haɗa su a ce kuma aikin shaidan ne, kuma kana mumini a ce ka ci gaba da yi, to kaga wannan alama ce ta tabewa, alama ce ta asara. Me za ka samu a nan duniya wanda zai zama wato a dalilinsa ka yarda cewa ka samu kanka tare da shaidanu a cikin wutar jahannama a lahira? Menene shi wannan har za ka fifita samunsa akan gujewa wato samun rabauta da tsira daga azabar Allah? Sannan Allah ce fajitanibuhu, ku nisance shi. Fajitanibuhu, ku nisance shi. Wannan kalmar fajitanibuhu malamai suka ce ta fi ƙarfi wajen hani sama da a ce kada ku aikata, ka sama da a ce la taf'alu. Fajitanibuhu ana nufin kan ma ka kusa da shi, ballantana ka yi inda ma ake yin abin kakkama wato kusanci gurin wanda ka san har ka sace kan ma ka matse shi kai ya je ja ka. Ya fi a ce maka kakkai, domin kakkai ta yi ka shiga gurin da ake yi ka zauna amma kai ba ka yi. To a'a, fajitanibuhu Allah ce ku nisance shi. Sannan ce la'allakum tuflihun, dan ku rabauta. Kaga aka sharɗanta samun rabauta ga nisantar waɗannan abubuwa da aka ambata ciki har da caca. Ashe kenan idan har kana caca to ka raba kanka da hanyar rabo, kai da rabo a ranar lahira kun yi hannun riga, domin Allah ya nuna cewa rabauta tana cikin nisantar wannan abu. Fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Sannan Allah ya faɗi manufar shaidan wajen ya ja ku zuwa ga wannan abubuwa. Innama yuridu shaytan an yuqi'a bainakum al'adawata, shaidan ne yake so kiyayya tsakanin wal baghdha da kiki juna. Kowa ya sani cewa wannan abu da zaka gani na caca wani abu ne wanda dole zai iya haifar da waɗannan abubuwa, kiyayya zai haifar da wato gaba da juna da kiki juna. Da za ka zauna inda ake bol ɗin ka riga ka ba da naira ka 200, wataƙila ma ka shiga hannu biyu ko hannu uku, kana son abin da in ka tashi samu ya ɗan yi tsoka. To a zo ana bar ɗin da za ka ga cewa ba za ka so a ce an cinye gidan da ka zaɓa ba. To kuma duk wanda ka ga yana so a cinye gidan da ka zaɓa to ba za ka so shi ba, ce wannan baƙin ciki yake maka. Dole a samu kiyayya ta shigo ciki, gaba ta shigo ciki. Kuma an sani har kashe-kashe ana yi a filin bal, ba a ma sa kuɗin ba, ba ma kuɗin, amma an yi kashe-kashe a wurin bol saboda kawai kana ra'ayin ɓangare kaza, wani yana ra'ayin ɓangare kaza. An yi saki ma a irin haka, mata tana ra'ayi, miji yana shi kuma wani ra'ayin daban. An zo an kamsa, an cinye mijin, ta yi dariya ya sake ta. To kaga wannan shine abin da Allah ya tabbatar cewa zai sanya muku al'adawata wal baghdha. Allah ya tansisi ya ce fil khamri wal maisiri, cikin sha'anin giya da ainihin a caca, cewa yasuddakum an dhikrillahi wa anis salah, ya hana ku tuna Allah, ya hana ku sallah. Ana wannan harka to ba magana ka tuna Allah, ba Allah ne kake tunani ba, kana tunanin yan bol ɗin da ka riga ka jefa wa kuɗaɗenka su ciyo maka bar, ba Allah kake tunani ba. Sannan maganar sallah ba ta taso ba, ana yin wani abu ba za ka iya haƙuri ka tashi ka je ka yi sallah ba. To wannan duk aikin shaiɗan ne. To ko wannan kadai Allah ya faɗa, ya ce shaiɗan yana nufin ya hana ku sallah da ambatan Allah a cikin waɗannan al'amura, to ya isa ya sa ka kyamaci abin. Duk abin da zai raba ka da sallah da ambatan Allah, to wannan babban maƙiyinka ne. To a ce kuma ka yarda ka zaɓe shi, ko da kuwa zai hana ka sallah da ambatan Allah, babu shakka babu toshewar basira ta kai wannan. Haka waɗannan ayoyi biyu kaɗai, banda wasu nassoshi waɗanda suka zo da suke nuna tun ya kyamaci waɗannan abubuwa, ya isa ya sa a kyamace su. Kuma a yadda nake karantawa a kwanaki ba kwana biyu ko uku ba, abin a Borno, gwamnan jihar Borno, bayan malamai sun yi bayanin illa da take cikin wannan al'amari, ya fito ya yi jawabin cewa ya haramta ta a jiharsa.
A ce ya hana, saboda haka duk inda ake a daina, kuma duk wanda aka kama to za a caje shi da laifi wanda zai iya kaiwa a kulle shi ko a ci taransa tarar mai tsanani. To kaga wannan abu mai kyau ne, musamman ma a guraren da ake samun tashi-tashen hankula, ana neman taimakon Allah da agajinsa da tallafawarsa. To a ce an kuma fito da wani abu na saban Allah ƙarara, ba wai wasu sun ɓoye a ɗaki ko a wani lungu ko a wani shago suna yi ba, a'a, ya zama ma wani abu ne da ake tallarsa, ana tahowa daga loko-loko loko-loko ana shiga cikin wannan harka. Kaga ya zama zahira, ya zama wani abu wanda Allah zai iya kama garin gaba ɗaya idan ba a yi wani abu ba. Saboda haka ya kamata in har ana yi a nan, muna kira zuwa ga masu ruwa da tsaki cikin tafiyar da al'amuran gwamnati a wannan gari su masu haɗa da sauran ma jihohi duka, duk inda ake yi, wanda shugaba musulmi wanda Allah subhanahu wataala ya danka masa amanar al'ummar musulmi da dazan musulmi da ke ƙarƙashinsa, to wajibi ne ya tashi ya kare musu wato addinin su, ya kare musu imanin su, ya hana wannan al'amari. Zai iya janyo, zai iya haifar da abubuwa da yawa. Yaro zai iya sata a gidansu, saci kuɗin babansa ko babansa dan ya zo ya bayar ya samu wannan makudan kuɗi. Mace za ta iya ƙwange na kuɗin da mijinta yake ba ta yi masa cefane da 'ya'yansa, ta yi ƙwange ta riƙa ragewa don ta shiga cikin wani harkar caca. Kaga in ka bi abin daki daki sai ka ga cewa abu ne da zai iya sabbaba matsaloli da yawa na zamantakewa ba, matsaloli da yawa da tarbiyya. To kaga ashe ya kamata a ce gwamnoni na musulmi sun tashi sun yi wani abu akan wannan. Dukkan wani abu da zai zama zaɓen Allah ne, gashi an fito da shi karara, an fito da shi karara ana yin sa. To barin shi yana ci gaba da haka, to abin da zai ja fushin Allah ne, kuma fushin Allah in ya zo yana samun kowa da kowa ne, ba zai takaita akan masu laifin su kadai ba. Muna fatan za su ji irin wannan kiraye-kiraye da malamai suke yi, za su ɗauki mataki domin wani abu ne da Allah zai tambaye su a kansa. Ina ga mu tsaya da tambayoyin na haka, mu ci gaba da karatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويزيد الله الذين اهتدوا هدى والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير مردا.
Allah subhanahu wata'ala ce wa yazidu Allahu alladhina ihtadaw huda. Allah yana ƙara shiriya ga waɗanda suka shiriya. Wal baqiyatus salihatu, wanzazzun ayyuka na ƙwarai, khairun inda rabbika thawaban, su suka fi lada a wajen Ubangijinka, wa khairun maradda, su suka fi kyakkyawan ƙarshe. A wani aya kamar da muka fara fassara ta jiya, Allah subhanahu wata'ala kamar yana kwatanta cewa ga yadda waɗancan Ubangiji subhanahu wata'ala yake ƙara musu cikin bata, man kana fi dhalalati falyumdid lahu ar-rahmanu madda, wanda yake cikin bata to Allah ya ƙara masa batan da yake ciki, ya ƙara faɗaɗa masa, yalwata masa a cikin batansa. To su kuma waɗanda suke sun zaɓi hanyar shiriya, su kuma Allah yana ƙara musu shiriya. Sun zaɓi hanyar imani, Allah yana ƙara musu imaninsu, yana haɓaka a cikin zuciyarsu. Sai Allah ce wal baqiyatus salihatu, kuma wanzazzun ayyuka, wato ayyukan da ba sa, wato ayyukan da ba sa yankewa, ko da wasu ayyukan sun yanke su ba za su yanke ba, waɗanda ba sa lalacewa, ba sa taɓarɓarewa, ba sa gushewa, da su ne kyawawan ayyuka irin su sallah, irin su zakka, irin su azumi, kamar hajji, kamar umara, kamar karatun alkur'ani, kamar tasbihi da takbiri da tahmidi da tahlili, kamar ihsani wato kyautayi, wato kyautatawa wani mai mabukaci ko wani mai buƙatar taimako, da sauran ayyukan da suka shafi zuciya kamar tawakkali ga Allah, kamar ainihin koma mai da al'amari al'inaba, mai da al'amari zuwa ga Allah, kamar alkhashiya, tsoron Allah tare da halarto da girmansa, duk ayyuka masu kama da haka, kamar arraja, fata, kyakkyawan tsammani gurin Allah subhanahu wata'ala. To duk waɗannan ayyuka ne waɗanda ladan su baya yankewa, kuma khairun inda rabbika thawaban, ladan su yafi alkhairi a wajen Ubangijinka, wa khairun maradda, yafi kyakkyawan ƙarshe, maraddan ay aqibatan, yafi kyakkyawan ƙarshe ga wanda yake aikata su.
Anan af'alu tafdil laysa min babihi, da aka ce khairun ba ana nufin akwai wasu ayyuka da su ma alkhairi ba ne kishiyoyin waɗannan, sannan waɗannan suke alkhairi. A.